To tun da walima ce, aure ne aka yi. To ina so mu je mu leka gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yau ina so ne mu koyi aure, ya ake zama aure daga baitun nubuwa, wato albaitun nabawi, daga gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai buƙatar ango ya jiya annabi ya zauna da matan shi. Akwai buƙatar amarya ta jiya ya zamantakewa wato ta kasance ta aure a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ta'ala ya samu dace. To amma kafin nan, wato aure ba ɗauke shi ibada ne, addini ne. Duk abin da aka ce addini ne kuma ana yin shi ne saboda Allah. Duk abin da aka ce addini saboda wa ake yi? Saboda Allah ake yi, ba a yi saboda duniya. Kuma idan za a yi shi dole akwai koyo shi daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda wannan shine abin da yake ba mu wahala mu Ahlus sunna a wannan ƙasa. Muna shan wuya sosai wajen mutane. Abin da yasa muke cin bakar wuya kuma shine mun ce mu dole sai an bi annabi. Mun ce dole sai an yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wahalar da yan bidiya suke ba mu, wannan kawai shine laifin mu. Mu mun ce ba mu yadda ba. Duk abin da za a yi in dai suna abin addini sai an yi koyi da wa? Sai an yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malamai sun ce wai a cikin kuda ake washi. Kwanan nan aka gama wato kai goro da kai mari a cikin wannan ƙasa a bukukuwa da aka yi kai na maulidi, wanda yana daga cikin abin da muke shan wahala da shi. Sai a ce ai wai saboda wannan baka san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu kuma da mu babu wanda yake son annabi kamar Allah madaukakin sarki. A Qur'ani ba mu ga inda aka rubuta ai ba. Da akan dan samu wasu ayoyi ayi cuwa-cuwa da su. Duk ayar da aka yi cuwa-cuwa da ita, sai mu zo da wata torch light mai cin kamar batir takwas sai mu haska. To idan muka haska kuma shi kenan sai kowa ya tattare nashi nashi sai da dare mashi. Wannan ya ba mu wahala ƙwarai da gaske. Mun ce hatta ƙaunar annabi in zaka kaunace shi dole sai dai kai masa ƙauna wace iri, irin wacce Allah madaukin sarki ya ce ayi, irin wacce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ayi. Mu ba mu yadda kawai ka bi taran gadi a cikin gari wannan shine ke nuna ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba mu yadda ka yi wa annabi waƙa shikenan kawai daga nan kawai ka zama masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma abin da yake faruwa a ƙasar nan yana da ƙona rai ƙwarai da gaske. Kowane ɗan ƙwaya da ɗan shalisha wai da ya yi wa annabi waƙar bege da wata yarcewa wani ta da ta manzo sai da ɗan Amina da ayi wai shikenan yake masoyin manzon Allah. Da wannan yasa yanzu abin duka gaba ɗaya ma ya gama rikicewa. Akwai shatan annabi, akwai ɗan ƙauran annabi, akwai tabarmani cogin annabi, akwai bomalin annabi, akwai John Williams na annabi, akwai wai hadda Michael Jackson din annabi da Mariah Carey ta annabi, wai hadda Shakira, Shakira, Shakira. Allah ka gafarta ba. Na da yana cewa da ayi wa annabi bege shi ke nuna son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da Shata shine shugaban masoyan annabi na Najeriya. Domin Shata yi wa annabi waƙar bege ko bai ba? Yayi. Kuma waƙar akwai fasaha a ciki ko babu? Ta ma shi ta su dama dama. Dan shi da ya zo me ya ce? Na tsaya ga annabi Muhammad. Ko ba da? Ko ba ka ya ce ba? Ya kara da wani? Yace kowa tsaya ga annabi Muhammadu bai taɓewa nan a duniya, bai taɓewa gobe lahira, ku dai tsaya ga annabi Muhammad. Ka faɗa mu waƙar bege da aka taɓa yi wa annabi a Najeriya da ta kai wannan da. Wallahi babu. To kenan shi kenan Shata zama shugaban masoya mun saboda kawai ya annabi waƙa. Allah ka gafarta mana. Ba wai cewa muka yi kai wa annabi waƙar bege laifi ba ne. Idan bata ƙunshi kalmomin shirka da sabo ba, abu ne mai kyau. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kansa akwai su Hassan ibn Sabit suna kusa tare da shi, mawaƙan annabi. Idan aka soki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za su ba da ansa kuma za su ba da ansa ba? Annabi yakan ce kuma ruhul qudus ma ka tashi kai musu raddi, mala'ika Jibril ba da tare da Hassan ibn Sabit nan take sai ya miƙe ya ce adilla khailana in lam tarawha tusiru an-naqa maw'iduha al-kida'u yubarina al-asinnata musgiyat ala aktafiha al-asl az-zima'u tazillu jiyaduna mutamassirat yulqimuhunna bil khumur an-nisa'u وكان الفتح وانكشف الغطاء، وإلا فاصبروا لجلاد يوم يعز الله فيه من يشاء وجبريل أمين المؤمنين وروح القدس ليس له كفاء. وقال الله قد يسرت جندا هم الأنصار موعدها اللقاء. وقال الله قد أرسلت عبدا يقول الحق إن نفع. Allah ya gafarta mana. Wannan ita ce matsalar. To aure a kwaikwaye shi daga ina? Allah rama je ka cikin suratul Ahzab, ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika in kuntunna turidna al-hayata ad-dunya.
يا أيها النبي قل لأزواجك إن كنتن تردن الحياة الدنيا وزينتها فتعالين أمتعكن وأسرحكن سراحا جميلا.
Allah madaukakin sarki ya ce ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi. Da wa ake magana a nan? Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa, ku kalli irin girmamawa da Allah yake. Amma Allah ya ce ya Muhammadu babu a Qur'ani mai girma. Amma dukkan annabawan Allah in kana karanta Alqur'ani mai girma zaka Allah yana kiransu da sunansu. Annabi Adam Allah ya ce ya Adam uskun anta wa zawjuka.
وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا من حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين.
Annabi Nuhu Allah ya ce ya Nuhu ihbit bi salamin minna.
قيل يا نوح اهبط بسلام منا وبركات عليك وعلى أمم ممن معك وأمم سنمتعهم ثم يمسهم منا عذاب أليم.
Annabi Ibrahim Allah ya ce ya Ibrahim a'rid an haza.
يا إبراهيم أعرض عن هذا.
Annabi Musa Allah ya ce ya Musa inni ana rabbuka fakhla'na alayka.
يا موسى إني أنا ربك فاخلع عليك إنك بالوادي المقدس طوى.
Annabi Zakariya Allah ya ce ya Zakariya inna nubashiruka bi gulamin.
يا زكريا إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى لم نجعل له من قبل سميا.
Annabi Allah ya ce ya Yahya kuzul kitaba.
يا يحيى خذ الكتاب بقوة وآتيناه الحكم صبيا.
Annabi Dawud Allah ya ce ya Dawudu inna ja'alnaka.
يا داود إنا جعلناك خليفة في الأرض فاحكم بين الناس بالحق ولا تتبع الهوى فيضلك عن سبيل الله.
Annabi Isa Allah ya ce ya Isa ibn Maryam anta qulta lin nasi ittakizuni wa ummi ilahayni min dunillah.
عيسى ابن مريم قال الله يا عيسى ابن مريم وإذ قال الله يا عيسى ابن مريم أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله؟ قال سبحانك ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق.
Sai ce me?
إن كنت قلته فقد علمته.
Saboda me?
تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك إنك أنت علام الغيوب.
A takbir. Kun ga duka wayannan annabawa Allah yana kiransu da me? Da sunan su kai tsaye, amma banda wa? Banda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan Allah zai kira annabi to zaka ga uslubin na girmamawa da kambamawa da mutuntawa ne. Kamar yadda nan Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu, a wani wurin sai ce ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka.
يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك وإن لم تفعل فما بلغت رسالته.
Ko ya ce ya ayyuhal muzammil.
يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا.
Ko ya ce ya ayyuhal mudassir.
يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فاهجر ولا تمنن تستكثر ولربك فاصبر.
To ya za yi? Sannan, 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 yaya?
فإذا نقر في الناقور فذلك يومئذ يوم
Yawmun asir. Ya ayyuhal muzammil, wa ake magana kan shi?
Ya ayyuhar rasul, wa ake magana akan shi? Ya ayyuhan nabi, wa ake magana akan shi? Ya ayyuhal muddathir, wa ake magana akan shi? Wato wannan uslubi ne na kambamawa da Allah yake magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shi. Da wannan ne malamai suka ce wanda kake girmamawa kana iya sa kai sunan shi. Kamar mahaifinka, sunan mahaifinka Tanku, ba sai ka zo ka ce Tanku, a ka faɗi wata kalma ta girmamawa ka sa kai sunan. Mace, sunan mijinki Mudi, karki ce Mudi, a ba hikima a ciki. Ina fata fahimta. Sai ki faɗi kalma ta me? Ta girmamawa. Ko mai gida, ko Alhaji, ko baban Sufiyan, ko malam, ko honorable, ko your excellency, ko your royal highness, ko Alaramma, ko akram kallah. A dai samu wata kalma ta girmamawa da kambamawa wacce ya kamata a yi amfani da ita. Allah ta'ala ya samu dace. To me Allah yake faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Sai Allah ya ce qul li azwajika, ka faɗa ga matayenka. Qul li azwajika, ka faɗa ga matayenka. Me za ka faɗa wa matayen? Ka ce musu in kuntunna turidina alhayata ad-dunya wa zinataha, idan kun kasance kuna son rayuwar duniya ne, wa zinataha, da ƙawa irin ta duniya. Sai Allah ya ce fata'alaina, ka faɗa musu ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ka ce musu ya ku wa'annan mata nawa, fata'alaina, to gaba ɗayan ku ku zo, umatti'ukunna, zan ɗan jiyar da ku wani daɗi, wa usarrihukunna, sannan zan sallame ku, zan sake ku sarahan jamila, saki mai kyau. Yadda zan rabu da ku rabuwa wace iri? Rabuwa mai kyau. Allah ta'ala ya samu dace. Malamai suka ce akwai darussa guda biyu muhimmai da suke cikin wannan aya. Darasi na farko, wannan yana nuna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba mata ɗaya aura kwara ɗaya tallin talba. A manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya auri mace sama da ɗaya. Hasali manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa mafi alkhairi a cikin mutane, sai ya ce aktsaruhum nisa'a, shine wanda ya fi su yawan mata. Malamai sun yi hadisin fassara guda biyu. Fassara ta farko shine mai mata huɗu ya fi mai mata uku alkhairi, mai mata uku ya fi mai mata biyu, mai mata biyu ya fi mai mata ɗaya, mai mata ɗaya ya fi goro. Goro just a zero behind a decimal point. To shi kuma goro babu wanda ya fi kenan. Allah ta'ala ya samu dace. Wato fassara ta farko da malamai suke wa hadisin kenan. Fassara ta biyu shine suka ce abin da hadisin yake nunawa yana nuna matsayi da daraja na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda shi annabi Allah ya wato halatta masa auren sama da mace guda ɗaya. A sanadiyar wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a rayuwarsa ya auri mata guda 13 a kauli mafi rinjaye. Wayannan mata guda 13, guda biyu a cikinsu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rabu da su ba tare da yayi kwanciyar aure tare da su ba. Guda biyu a cikinsu sun rasu a rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ransa sun riga shi rasuwa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sallaci gawarsu, ya ainihi musu sutura. Guda tara su ne waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu ya bar su a duniya. Allah ka gafarta mana. Mace ta farko da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aura ita ce Khadija bintu Khuwailid. Ita ce Khadija yar Khuwailid. Allah madaukin sarki ya kara mata yarda. Uwar gida oga kwata-kwata a cikin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya auri Khadija a lokacin Khadija, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Khadija ta girme shi, ba tsarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bace, ta fi shi shekaru. Wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Khadija ta girme shi da shekara 15, yana da shekara 25 a duniya, ita kuma tana da shekara nawa? Tana da shekara 40 a duniya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aure ta, ya aure a matsayin bazawara. Akwai wanda ya fara aurenta wanda ake cewa Abu Hala, har ma sun haihu tare da manzon Allah, wato tare da ainihin Khadija radiyallahu anha. Daga baya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ta yi zawarci, ta ji labarin amana da gaskiya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta gayyato shi ya zo ya mata kasuwanci da dukiyarta. Bayan ya mata kasuwanci, ta ga alkhairi da ke cikin kasuwancin, ta ƙara jin labarin gaskiyarsa da amanarsa da mutuncinsa da kunyarsa da karamcinsa a wajen yaronta da ta haɗa shi su tafi kasuwanci tare.
Ƙarshe sai ta aika tana buƙatar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan ya amince ya aure ta, shi kuma ya amince ya aure ta. Saboda haka ba kuɗi ta gani wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta aure shi ba, a'a, kyawawan halayensa, kyawawan ɗabi'unsa, mutuncinsa, nagartarsa, wannan su ne abubuwan da ta gani tattare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har yasa ta aure shi. Yana daga cikin dalilan da yasa aure ke samun matsala, ake yawan samun accident a cikin aure a cikin al'umma musulmai, shine an cire Allah daga cikin harkar aure. Idan namiji zai auri mace sai ka samu babu addini a cikin lissafin. Idan mace za ta auri namiji sai ka samu babu addini a cikin lissafin. Idan namiji zai auri mace to kyanta shine kawai damuwarsa. Da za ka samu matashi zai auri mace, wace yarinya yake so ya aura, sai ya ƙirga maka siffofi quality sama da guda 20, amma ba addini a ciki. Ya ce shi matar da yake so ba katuwa ba, ba siririya ba, ba doguwa ba, ba gajera ba, wankan tarwada ko wankan karfasa ko wankan kwado, idon ta kaman muryar ta kaman goge, idon ta kaman ta sha koken mai kira kwalbar Coca Cola, ta dan dire ta dan baje. Inda zai baka tausayi shi kuma in ka kalle sai ga wani dan duku nunu ne da za a daura masa igiya kunkumi a tashe da shi a watan azumi, Allah kadai san nawa za a tara. Amma ya tsaya yana tausun lissafe lissafe ma anzalallahu biha min sultan. Wannan ita ce matsalar da ake samu. Shi yasa da ka auro mata kyakkyawa amma bata da addini, ka ɗauko fulawa daga juji, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce iyakum khudra addiman. Qalu wa ma khudra addiman ya rasulullah? Qala imra'atun hasana fi manbati su. Annabi ya ce ka shedin ku da ɗauko fulawa a juji. Wace ce fulawa a juji? Kyakkyawar mata a gidan da ba tarbiya. Wallahi mace kyakkyawa wato bata san addini ba, ba tarbiya, to wannan kyan ba za ka ci moriyarsa ba. Wallahi sai ka auro ta tai ma saitin hamma da gyaran kafureto, sai an ganka a ƙofar gida ka riƙe azara ka gagara shiga cikin gidan ka sha fuska. In an ce ango ka sha mai, ka ƙara hada fuska dan kai ka san ba mai ka sha ba. Kai sunanka ango ka sha matsala, kai matsala ce kawai ka sha. Su kuma mata idan suka tashi za su yi aure, su kuma abin da suke dubawa kana da kuɗi ko baka da kuɗi. Shi yasa mazajen ma yanzu wai an kasa su kashi kashi ne, wai A B C D, wato haka aka aje su. Wai akwai A wato accountant kenan, akwai B wato banka kenan, akwai C wato chairman na local government kenan ko commissioner, akwai D director general, akwai E elected officer, akwai F federal government appointment. Wai haka suke ta lissafawa har a iso kan T. To an zo T to ka samu matsala, T teacher. To da an zo a ce ya wane ne saurayin nata, aka ce ai T class, to ka gama samun matsala a wannan lokaci. Wannan yasa wayanda suke da kuɗi a hannunsu suka mai da matan kamar turamin atamfa, yadda suka ga dama suke da su. Ga sunan na sayarwa, zai iya auro ta in ta bashi haushi ya sallame ta ya sake auro wata. Kaga surukin baki ma gidan baki ma ba mutunci. Cire Ubangiji daga cikin harkar aure yana daga cikin abin da ya kawo matsala wa auren raki da ake da su a halin yanzu. Allah madaukin sarki ka gafarta mana. Shi yasa yanzu wai idan saurayi yana so ya aure yarinya, to yana so ya karbu da wuri, gaskiya zalla ba za ta ci ba, sai ya dan hada da ya ƙarya ƙarya hakan nan. Saboda haka akwai inda ake ba da hayar mota in zaka je hira da budurwa, akwai inda ake ba da hayar jamfa da wando, sai a samu ta galila mai tsada ta 13,000 a ɗinka, in ka je sai ka karɓi haya naira 250 sai ka saka, amma ka je kai fira sai ka dawo sai ka cire, sai ya karɓi abun nan, ga hula kube, ga abubuwa lafiya lafiya, ga wata 307, amma abun duka duka gada zare ne. Sai bayan daura auren tukuna sai matsala ta zama matsala, a rasa yadda za a yi gaba ɗaya. Wannan yana daga cikin abin da yake kawo mana matsaloli a cikin auratayyar mu. Allah ka gafarta mana. To ita Khadija radiyallahu anha, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta aure shi ba don kuɗin sa ba, sai saboda nagartarsa. Kuma ta ba musulunci goyon baya, ta ba musulunci gudunmuwa, ta yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shiri, ta ba shi kwanciyar hankali da natsuwa a cikin gida. Gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an samu absolute peace and tranquility. Shi yasa ya zo a hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune, sai ga Jibril ya zo, sai yake faɗa masa ga Khadija na radiyallahu anha tana shigowa wajenka, idan ta zo za ta zo maka da abun sha a wata ruwayar, a wata ruwayar za ta zo maka da wata miya a cikin kwano. Idan ta zo to ka faɗa mata ubangijinta yana karanta gaisuwa zuwa gare ta, Allah yana gaida ita. Wace irin daraja ce wannan? Allah ya aiko a gaida ita. Wa aka ba aikan ya kawo? Mala'ika Jibril ya kawo wa annabin rahama, annabin rahama bakin da baya ƙarya, sannan ya isa da saƙon. Yace bayan ka faɗa mata Allah yana gaida ita, sannan Kai mata albishir da gida a cikin aljanna min lu'lu'in mujawwaf. Gidan an gina shi ne da lu'ulu'u wanda aka rarake cikinsa, shine lu'ulu'u da yafi kowanne tsada, yafi kowanne ban sha'awa, da shi aka gina gidan. Sannan la sakhaba fihi wala nasab, babu hayaniya a cikin gidan. Gidan akwai cikakkiyar natsuwa da kwanciyar hankali, absolute peace and tranquility. Me yasa aka ce gidan akwai cikakkiyar natsuwa? Saboda ta ba da natsuwa a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk matar da ta ba da natsuwa a ɗakin mijinta, ta sa miji hankalinsa ya kwanta, ta bashi natsuwa, ya samu natsuwa da kwanciyar hankali. Duk damuwa in ya shiga ta lallashe shi, ta kwantar masa da hankali. Irin wannan mata, irin wannan gidan Allah zai bata aljanna. Amma mata ta rikita wa mai gida lissafi, ta riƙa sa shi kabli da ba'adi a sallah, kaga mutum ya fito shi kadai yana haka da hannu akan hanya, har dan a bai tsaya ya ɗauka ta da shi saboda tsabar matsala kawai. Wato wata kawai a cikin gida kawai ta hana shi zaman lafiya, ta hana shi kwanciyar hankali. To ba za ta samu irin wannan gida mai natsuwa ba a ina? A ranar tashin kiyama. Gida ne da ke da natsuwa da kwanciyar hankali, ba wahala a gidan, ba matsala a gidan, babu damuwa a gidan. Khadija radiyallahu anha ta rasu a shekara ta 10 bayan hijira, ta rasu tana da shekara 65 a duniya. A lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da shekara 50. Khadija radiyallahu anha daga cikin manaqib nata, ta rasu a cikin wata mai alfarma, a watan Ramadan. Allah madaukin sarki ya karɓi rayuwarta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi bakin ciki har sai da aka kai matsayin da wannan shekara ana kiranta da Amul Huzni, shekara ta bakin ciki, saboda a wannan shekara ga babban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Abu Talib ya rasu, ga ainihin rasuwar Khadija, wayanda wayannan waye su manya-manyan jigogi ne da suka tallabe da'awa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi zama babu iyali na wata ɗaya a cikin watan Shawwal na wannan shekara ta 10 ba bayan hijira, shekara ta 10 bayan annabtaka, bayan aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bayan an bashi arci. To a wannan shekara ta 10 din, wato a cikin watan Shawwal, wata ɗaya bayan rasuwar Khadija, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya auri matarsa ta biyu. Wace ce matarsa ta biyu? Matarsa ta biyu ita ce Sauda bintu Zam'a. Kenan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi shekara 25 tare da Khadija, wato suna ainihin tare. Duka ƴaƴayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita ce ta haifo su, wato banda Ibrahim shi kadai ne wanda yake Mariya ita ce wacce ta haife shi. Wato duka ƴaƴan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga gare ta ne. To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya auro Sauda. Sauda wata dattijuwa ce mai son addini, mai son Allah. Mijinta Allah madaukin sarki ya masa rasuwa, tana ainihin wato zama na ainihin tayi ta kaba ta kare, tana zama babu iyali. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka bashi shawarar aurenta kuma ya amince, aka daura masa aure da wa? Da Sauda bintu Zam'a. Wannan baiwar Allah ta ainihin wato tare. Daga nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai a shekara ta 11 bayan aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya auri matarsa ta uku. Ita ce wa? Ita ce Aisha radiyallahu anha. Aisha Allah ya kara mata yarda, ahabbu nisa'i rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ila rasulillah, matar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi ƙauna, ya fi so a cikin matarsa gaba ɗaya. An taba tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa ka fi so a duniya? Yace Aisha. Aka ce a cikin maza? Yace babanta. Saboda tsabar kaunarta da yake yi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa wa fadlu Aisha ala nisa ka fadli sarid ala sa'ir ta'am. Fifikon Aisha radiyallahu anha akan sauran mata, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kaman fifikon sarid, wani abinci ne da Larabawa suka ɗauke shi da muhimmanci akan sauran abinci. Wannan shine matsayin Aisha radiyallahu anha. To amma ita Aisha da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya auro ta a shekara ta 10 bayan annabtaka, ita ma a cikin watan Shawwal, irin watan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya auro Sauda, a cikin wannan watan ne ya auro ta. Kun ga shekara ɗaya daidai kenan. Ya auro ta kamin ya hijira daga Makka zuwa Madina da shekara 2 da wata 7, amma bata tare ba sai bayan da ya hijira daga Makka ya koma Madina da wata 5. Kun ga kenan bayan an daura aurenta bata tare ba sai bayan shekara 3. Ya aure ta tana yar shekara 6 a duniya, amma bata tare ba sai da ta ƙara shekara 3 ta zama yar shekara 9. To yaya aka kai wannan amarya a ɗakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Bari mu tambayi Asma bintu Yazid ta ba mu labarin yadda aka kai Aisha radiyallahu anha ɗakin mijinta. Asma ta ce ina cikin matan da suka ɗauki amaryar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka kai masa amarya fi baitin nubuwa, amarya a gidan annabtaka. Ta ce muka sheƙa mata ado, amarya ta sha ado raɗau maɗau, aka kawo ta a cikin gida. Wanda wannan wani sirri ne da mata suke wasa da shi. Mata da dama ba su gano sirrin kwalliya da iya ado da kyautatawa mai gida a wajen kyautata zamantakewa ba.
Kwalliyar mace da tsaftarta na daga abin da ke ƙara sa ƙauna a cikin zuciyar mai gida. Wato shi namiji yana so ya ga mace a cikin tsafta, yana so ya ganta a cikin kwalliya. Kuma wato wani zai ce to an ambaci tsafta kuma ya aka ambaci kwalliya? Akwai bambanci tsakanin tsafta da kwalliya. Idan ta yi wanka to ta yi tsafta. Idan ta shafa mai, ta shafa hoda da gazar da jagira da barbada kumatu da dangwala goshi, to wannan kuma an yi mai kenan? An yi kwalliya. Kun gane wannan? Na'am. Idan ta sa zani ta wanke shi, ta yi mai ta mar tsafta. Amma yadda za a ɗaura zanin, da yadda za a sa rigar, da yadda za a ɗaura ɗan kwalin, a kashe ɗaurin ya kalli kudu maso arewa, to an yi masa me? An masa kwalliya kenan. Ɗaki idan aka share shi, an masa me? An masa tsafta. Idan aka masa tartib, komi aka aje shi wurin da ya kamata a aje shi. A ɗaki komi akwai inda nan ne ya kamata a aje shi. Fulo akwai inda nan ya kamata a aje. Takalma akwai wurin da nan ya kamata a same su. Ka zo ka kwanta kan gado, sai ka ji wani abu ya soke ka ba, da ka duba sai ka ga wani ko ba shudin ka ne. An samu matsala ko ba samu matsala ba? Ya kai aka samu matsala? Ba samu tartib ba, ba samu nizam a cikin ɗakin ba. An yi tsafta a ɗaki amma yi kwalliya a ɗaki ba yi kwalliya a cikin ɗakin ba. To ana so mace ta zama mai tsafta kuma ta zama mai kwalliya. Yana daga cikin makami mai ƙarfi da ake kama mai gida ta tare da shi. Idan ka zagaya ka ga zamantakewar mu yanzu ba ta da ban sha'awa, musamman ka shiga karkara. Wata fa ko wanke wanke za ta yi, sai ta tattara zanin, sai ta kunzugu ta cusa cinyar a waje. In za ta yi bakace akan cinya, in za a wanke kwanuka akan cinya, za a wanke tukunya akan cinya, za sai ka ce cinyar akuya an dora mata tukunya. Wace irin cinya ce wannan? Cinya da aka ce a wanke ta, a shafa mata mai, a ɓoye, mai gida ma sai ta hanyar sumoga zai gani. Makamin da ake control din mai gida da shi, kwakwaran very very important weapon, makami da ake control mai gida da shi. Sai in zai fita da dan gangan a dan bashi yayi gilansi, in ya ce ya ta ce ka tabbatar ka dawo ƙarfe 9, ya ce on the dot. To amma mai da ta sai ka ce cinyar akuya ba ta da tasiri gaba ɗaya. Amaryar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam amma ta me? Ta sha kwalliya, inji Asma. Sai aka aika manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya ga amaryar shi. Sai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shigo da kwarin gwiwa da ƙarfin jiki, ya sallama, ya shigo da fara'a cike da murmushi. Da ake so mai gida ya shiga cikin gida kenan. Mazaje da wallahi ko shiga cikin ba su iya ba. Wani ya zo zai shiga cikin gida sai ya shamur. Wai shi karatun da aka koya masa, wai mata ba a sake musu fuska, an ka sake musu fuska za su rena ka. Saboda haka da ya rata sai ya wani gyaran murya. To da yayi wannan gyaran murya kuma shikenan, fa yaskutu kullu nadiqin wa yajlisu kullu qa'imin, fala yatakallamu ahadun wa la yataharraku ahad wa la yatarafrafu ahadun illa min ba'di khuruj. Kawai shikenan sai kaga kai komo da komai ya tsinke, sai gaji mata ana to ku zauna, ana kama yara, ana gaye nan gaye nan zai kaji, sai ka ce wani dodo zai shigo cikin gida. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shigo cike da fara'a da murmushi. Sannan annabi ba hannu biyu ya shigo ba. Malam ango, a yi taking note. Idan za a shiga ɗakin amarya ba hannu biyu ake shiga ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shigo da madara, wato da madara ya shigo a cikin wani koko ya shigo da shi. Wato wani dan special gift ne da ake baiwa amarya yayin da aka shigo. Wato ita madara akwai wasu sirrance sirrance da yawa a cikin ta. It is very important, Mr. Ango, a dan tare da madara a kusa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya shigo da wannan madara sai ya mika wa Aisha radiyallahu anha. Hadisi ne ingantacce, Allama Nasiruddin Albani ya inganta shi. Da ya mika wa amarya, amarya sai kunya ta kama ta, sai ta ki ta karɓa. Asma tana kusa, sai ta kalli amarya ta ce, ke annabi ya miko miki madara da hannunsa mai albarka, hannun annabtaka, ki tsaya kina bata lokaci baki karɓa ba. Aisha radiyallahu anha tana jin wannan magana sai ta wuf, sai ta karɓa. Da ta karɓa sai ta sha. Bayan ta sha sai ta mika wa Asma. Asma sai ta ce, to duk da cewa da ni ba amarya ce a gidan ba, amma albarkacin kaza ka dangare sha ruwan kasko. Ta ce ni ma mika wa annabi ya dan kurba, sannan ya miko min da hannunsa mai daraja sannan in sha. Sai ta mika wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya kurba. Da ya kurba sai mika wa Aisha, wato ainihin Asma. Asma ta ce sai na ɗora wannan koko akan cinyata, na sa baki na a cikin bakin kokon, ina shan nonon amma ina juya kokon yana juyawa. Aka ce me yasa? Ta ce yanzu yanzu na annabi ya sha madarar a jikin kokon, ina juyawa ne ko zan yi sa'a labban baki na su taba daidai inda labban bakin annabi ya taba. Bayan Asma ta sha, akwai wasu mata a cikin ɗakin, sai ta mika musu, sai suka ce, sai annabi ya karɓa ya mika musu, sai suka ce shabi'ina ya rasulullah, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mun koshi. Sai annabi ya ce musu la tajma'ana ju'an wa kaziba, kada ku hada yunwa da ƙarya a ciki ɗaya. Ashe kun ji fulako shirgeggiye ƙarya ce ba tare da an sani ba. To bayan wannan sannan wayannan mata suka karɓa yadda aka shigo da Aisha radiyallahu anha a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma yanzu ku zo ku ga wani sabon lamari.
Ga uwar gida dattijuwa ce ta kai shekaru mai yawa, ga amarya amo mata ya shekara 9, za su zaman yar uwa da yar uwa, abinda kuke cewa kishiya da kishiya. Magana ta girmama. Mu ba yanzu idan matarka ta kudan shekara 20 ko shekara dan barkatai hakan nan, ta dan kai shekara 40 a duniya ko wani abu mai kama da haka, sai ka ce zaka auro ta yar shekara 15, ba ma yar shekara 9 ba, to bala'i zai a cikin gidan. Sai ce billahi lazi ni wannan wulakanci ban san kan shi ba, wai a sai a auro mun tsara ya ɗaya abin da ya fi min ciwo, tsara ya ta ne tsara. To ga annabi ya auro wa Sauda tsara ƴarta, bari ku je da ta zauna da tsara ƴarta, wace bata wuce jika ta ba ma ya auro mata ƴar shekara 9. Sauda tana da wajen shekara 40 da duniya a lokaci. An auro mata ƴar shekara 9, ta ninka ta sau 4, kuma aka auro mata aka kawo mata. Ke kuma shi kenan wai kin da hankali ana habba, to yanzu wannan yarinya karama wani ta da hankalin ki sai ce ke saurara billahi lazi kishiya ba ta karama. Wai ka ji wai kishiya ba ta karama. To nan kuma shikenan sai ta rude, sai kuma a rikice, a ɗauki wata yar akuya a je a sayar, a dan ɗauki fantimoti abin nan dan kaba duk a je a kai gyara, a sake leda tsakar daki, a sake salaban labule, a saya ba sabuwar buta. Ka ji shegantaka, duk shekarun da kuka ba taba saya ma sabuwar buta fi sabilillahi ba. Wai sai yanzu za ka yi amarya ne wai ga sabuwar buta, za kuma butar kai yara ke bol da ita a cikin gida. Wallahi mata da yawa sakacin ku ke sa ake karo muku amare ma wani lokaci. Da kun kyautata kun gyara. Akwai wani bawan Allah yana tare da matar shi, wato kullum tana nan a wargaje, kai abin ya dame shi sai amarya. Tana jin an amarya ta share daki, ta goge leda, ta wanke labule, aka goge aka sage. Ita ma ta sha wanka, ta ɗauko a tamfata da da ba ta sawa sai za ta je gidan biki, ta sha ado, ta yi make up, ta kashe ɗauri, ta zauna kusa da amaryar. Da ya shigo ya kalle ta bai gane ta ba, ga ta zauna kusa da amarya. Da ya kalle ta uwar gida sai gashi ta fi amaryar kyau. Ya yi shiru, ya ce yanzu ashe dama haka kike? Ya tsaya yana mamaki. To shi bai shirin aure ba, shi yawo aure saboda an samu matsala ne. Ga uwar gida ta fito garau. Ya yi shiru, ya yi shiru, ya kalle ta, ya ce billahi lazi kin cuce ni, kin cuci kanki. Allah ka gafarta mana. Aisha radiyallahu anha da Sauda ta zo. Da Sauda da Aisha radiyallahu anha ta zo, wato ta riƙe ta ne da wata irin ƙauna ta wato mai muhimmanci. Ka karanta wani littafi, Sifatu Dhahiki wa Buka'i Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wato malamin ya tattaro dariya da annabi ya a rayuwarsa, da kuka da annabi ya a rayuwarsa, hadisan duka ya tattaro su, sai ya rubuta littafi. Littafin kawai siffar dariya da kukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Cikin abubuwan da ya lissafo da suka sa annabi dariya akwai zama tsakanin Aisha radiyallahu anha da Sauda. Ya kai Aisha radiyallahu anha ta shirya gote, ba sai ya kuke kiran shi a nan ba, fate. Na'am, ta shirya fate, fate ne na musamman ta shirya shi. A ranar kuma Sauda annabi a ɗakin ta yake, da ta sanya a kwano sai ta ɗauko sai ta kawo wa Sauda a ɗakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tace yaya? Tace na'am. Tace ga fate ne na yi. Tace to kin sha ne? Tace a ke zaki fara sha, ai ke ce babba, ke ce yaya, ke zaki fara sha. Tace a ke kika sha wahala, kika shiga kicin kika sha hayaki, ke zaki fara. Aisha tace ni ba zan fara ba, ke zaki fara. Sauda tace ke zaki fara. Ga annabi tsaye na kallon matansa ana drama. Ke Aisha tace dan baki sha ba ya zan lakuto in shafa miki shi a fuska. Tace bismillah. Kamin kiftawa da bismillah Aisha radiyallahu anha ta lakuto sai ta lakuta wa Sauda. Tana lakuto wa Sauda, Sauda ita ma sai ta lakuto sai ta shafa wa Aisha. Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Sauda da Aisha suka fashe da dariya a wannan lokaci. Ana cikin wannan nishadi da dariya, annabi yana jin daɗi, ga matansa cikin zamantakewa mai kyau da ban sha'awa da haɗin kai. Shikenan sai ga Sayyidina Umar yayi sallama zai shigo. Annabi yana jin muryar Umar sai Aisha tace sai wai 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 kalle mai ce maza ku je ku wanke fuskar. Tace tun daga ranar nake tsoron Sayyidina Umar radiyallahu anhu, saboda yadda na ga annabi ya wai wai ya ce ga Umar nan maza ku je ku wanke fuskar. Wannan shine zamantakewa a gidan wa? A gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tsakanin kishiya da kishiya zamantakewa ce ta soyayya da ƙauna. Mu yanzu duk gabar duniya mata kan kishiya suka dora ta, musamman matar Bahaushe. Haka ne ko ba haka ba ne? Shi yasa hatta karin maganar mata na shafi sha gaya muku dukan kishiya ke karewa da zaman banza. Ga aikin wa? Ga aikin war kishiya. Ala su turbu kui in jiwa, in ji kishiyar mai doro. Ya nayya da abin da ya fi ƙarfin wuta in jiwa, in ji kishiyar konanniya. Haka tara in jiwa.
Tambayi mata ka sai ta gaya maka. Da ka ce haka tara, sai ta ce in ji kishiyar mai magiduwa ta ya nufi ga in jiwa kai a takbir. Suka ce wai ta ya nufi ga wai uwar kishiya ta zama kaza. Wato maimakon a yi addu'a Allah ya to abin da ake buƙata ya samu, wai tana zama kaza, ita ce to ta ya nufi ga. Allah ka gafarta mana. Ya ku mata, ku ji tsoron Allah, ku gane ƙaro mata da aka ce ayi, Allah ne ya ce ayi a Qur'ani mai girma, ya ce fankihu ma tsaba lakum minan nisa.
فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع.
Ya yi alarama.
فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم.
Sai Allah ya ce me?
ذلك أدنى ألا تعولوا.
Kai jama'a, wannan ayar daga ina aka kawo ta? Ba daga Alqur'ani mai girma ba? Allah ya ce ku aure abin da ya kwanta muku a hankali daga mataye, abin da kuka samu natsuwa a zuciyar ku ya muku daɗi a rai daga mataye ku aura. Allah ya ce masana, ku auri bibbiyu. Malamai suka ce an fara da bibbiyu saboda mata biyu sun fi kowace mata daɗin zama. Bibbiyu in ka zo tsara timetable zaka samu sauƙi. Sai aka ce wasu lasa da nawa? Uku. Waruba da nawa? Wane ne ya ce ayi? To ke yanzu da abin da Allah ya ce ayi zaki adawa da sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Kin tsaya kina ta zabin kai, to ni yanzu a gidan nan ni to menene ban yi a gidan da me na gaza, me ban yi da a komi kina yi. Allah ne ya ce a karo, sunna ce ta annabi, lada ake so a ƙara faɗaɗa. An zauna lafiya ko ba zauna lafiya ba? Allah ta'ala ya samu dace. To daga nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai ƙara mata ba sai ainihin wato bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a shekara ta ainihin 3 bayan hijira, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai auri matarsa ta huɗu. Wace ce matarsa ta huɗu? Ita ce Hafsa bintu Umar radiyallahu anha, wacce ake mata kirari da sawwama qawwama. Wata baiwar Allah ce mai yawan azumin nafila, mai yawan sallar dare, sawwama qawwama, ita ce Hafsat. Mijinta Allah madaukin sarki ya ainihin wato yi masa ainihin rasuwa, wani mutum da ake cewa Khunais ibn Huzam. Bayan ya rasu tsakanin yaƙin Badar da yaƙin Uhud, Allah madaukin sarki ya karɓi rayuwar shi. Sayyidina Umar radiyallahu anhu yayi sha'awar ya sama wa Hafsat miji wanda ya dace da ita. Ya je ya samu Sayyidina Abubakar radiyallahu, wato ainihin Sayyidina wato Usman radiyallahu anhu, ya ce ga ƴata Hafsat ta gama ta kaba, in kana so ka aure ta. Sayyidina Usman ya shiru ya ce to gaskiya ban da shirya aure dan wannan tsakanin ba. Sai ya wuce ya samu Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu ya ce ga ƴata Hafsat ta gama ta kaba, ina so ka aure ta. Sayyidina Abubakar sai ya gumbe ce komai ba. Sayyidina Umar ya ce abin da Sayyidina Abubakar ya yi ma har ya fi mashi zafi. Sai je sai samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ga mashi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kwantar da hankalinka, sai ya tazawwaju Usman man hiya khairun min Hafsa, wa sayatazawwaju Hafsa man huwa khairun min Usman. Annabi ya ce kwantar da hankalinka, Usman zai auri wacce tafi Hafsa yarka alkhairi, kai kuma yarka wacce yafi Usman alkhairi zai aure ta. Kamin a haka sai Sayyidina Usman ya auri yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dama Sayyidina Umar ya auri yayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam guda biyu. Ya fara auren Ruqayya, bayan ta rasu aka bashi Ummu Kulsum, bayan ta rasu aka ce kai haƙuri ba wata, da akwai wata damun sake kara maka. Shi yasa Imam Suyuti a cikin littafinsa Tarikul Khulafa yake cewa tarihin duniya tun daga zamanin Annabi Adam har zuwa yau ba taɓa samun ɗan adam guda ɗaya da ya auri 'ya'yan annabi guda biyu ba sai Sayyidina Usman. Shi kaɗai ne a tarihin duniya gaba ɗaya ya taɓa auren 'ya'yan annabi guda biyu. Wa Sayyidina Usman radiyallahu anhu. Ba daɗe ba kuma sai ga sayyidina wato sai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa ya aiko yana son auren Hafsa, sai ya auri Hafsa. Hafsa ta auri wanda ya fi Sayyidina Usman kuma ta auri wanda ya fi Sayyidina Usman ba. Sai bayan da annabi ya aure ta, sannan sayyidina Abubakar ya warware wa Sayyidina Umar bakin zaran, ya ce ka gabatar min da Hafsa in aure ta, na yi shiru. Yace eh. Yace dalilin da yasa ga na yi shiru, annabi ya furta min cewa zai aure ta, kaga ba zan nemi mata tare da annabi ba, kuma annabi ya faɗa min magana ne a matsayin sirri, ba zai yi na tona asirin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. To daga nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai sake yin aure ba sai a shekara ta 4 bayan hijira sai ya aure matarsa ta biyar. Wace ce matarsa ta biyar? Ita ce ainihin wato Zainab bintu Khuzaima. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya auri Zainab guda biyu. Ita wannan ita ake cewa Zainab bintu Khuzaima. Ita Zainab bintu Khuzaima ita ce wacce ake mata lakabi da Ummul Masakin.
Uwar miskinai, saboda baiwar Allah ce ta ƙwarai, mai tallafawa talakawa, mai yawan sadaka, takan shirya farfesu ta ba talakawa, ita kuma ta yi abincin da ke darajar jika garin kwaki a halin yanzu ita ta ci farfesu, kuma ta ɗauka ta ba miskinai fi sabilillah. Zainab bintu Khuzaima, wani bawan Allah ne ya aure ta wanda ake ce masa Abdullahi ibn Jahash. Ba Abdullahi wato ibn Jahash wato mijin Ummu Habiba ba, a shi wancan yayi ridda ne. Wannan Abdullahi ibn Jahash shi ya ainihin yi shahada ne a yaƙin Uhud da aka yi, a nan Allah ya karɓi rayuwarsa. Bayan rasuwarsa sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ta gama ta kaba sai ya aure ta. Wani abun ban tausayi, wata uku kacar wannan mata ta yi a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya karɓi rayuwarta. Amma ta samu babbar daraja, shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi da kansa ya mata wankan gawa, shi da kansa ya sa mata likafani, shi da kansa ya mata sallar jana'iza, aka tafi da ita makabarta aka sata a cikin kabarinta. Ta samu wannan darajar. Ita wa ita ainihin wato Zainab wato bintu Khuzaima, wato ainihin bintu Khuzaima ta zama ita ce matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta nawa? Matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta biyar. To daga nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin dai wannan shekara ta biyar bayan hijira, bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya auri Zainab bintu Khuzaima, sai kuma ya sake auro matarsa ta shida, ita ce Ummu Salma. Allah madaukin sarki ya kara mata yarda. Ita ma ya aure ta ne a cikin wani shekara, a wannan shekara ta ainihin huɗu bayan hijira. Bayan rasuwar wato Zainab wato bintu Khuzaima ne sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya auri Ummu Salma. Ita ma Ummu Salma bazawara ce, da wani ne ya aure ta wanda ake ce masa Abu Salma, sahabi ne, sai Allah ya masa rasuwa. Bayan ya rasu, wannan baiwar Allah ta yi bakin ciki, amma sai ta tabbaka wata sunna, sai ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajurni fi musibati wa khulufni khairan minha. Khairi. Wannan sunna ne ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce duk wanda musiba ta same shi sai ya faɗi wannan kalma a daidai lokacin da musiba ta same shi, sai Allah ya kawo masa alkhairin da ya fi wannan musiba da ta same shi. To amma wannan baiwar Allah bayan ta faɗa sai ta tuna da wannan hadisi, ta ce Allah sarki, ga abin da annabi ya faɗa. Ta ce to wani miji ne kuma ya fi Abu Salma alkhairi, saboda sahabi ne mai san addini, ashe kuwa za ta ga wanda fi shi alkhairi. Wannan fa tana da ita sai ubangijinta ta faɗi wannan magana. Tana gama idda sai ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya aiko cewa yana son ta da aure. Kai, wannan baiwar Allah ta rasa ina za ta sa kanta saboda farin ciki. Ta ce kai, ku je ku faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in na aure shi na ci riba duniya da lahira, amma ni ban dace ya aure ni ba, ban cancanta da zama matar shi ba. Aka ce saboda me? Ta ce saboda matsala guda biyu, ina da yara kanana marayu da aka bar mu, zan kara wa annabi nauyi. Ta ce to ba shine babban matsalar ba, ina da kishi, bai kamata annabi ya ɗauko mace mai kishi ya kawo gidan shi ba. Ana zuwa da faɗa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce marayu da ni da ke Allah zai ciyar da su, kishi kuma ni annabin Allah ne, zan roki Allah ya cire miki shi. Annabi ya roƙa aka cire mata, daga nan zuciyar ta koma faratas garariya garau, aka ci gaba da zamana alkhairi. Ita ce wa? Ita ce Ummu Salma radiyallahu anha. Sai ta zama ita ce matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta nawa? Matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta shida, wacce ita ma ya aure ta a shekara ta huɗu bayan hijira. Daga nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai sake aure ba sai a shekara ta biyar bayan hijira. A lokacin ne sai ya auro matarsa ta bakwai. Wace ce matarsa ta bakwai? Ita ce Zainab. Wace Zainab? Ita kuma Zainab bintu Jahash. Ita kuma Zainab bintu Jahash ita ce matarsa ta bakwai. Ita Zainab bintu Jahash ƴar gwaggon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce. Shi ya hanya haka aurar da ita ga yaron gidansa wanda ya adoptin ɗinsa ya mai da shi ɗansa, wanda ake ce masa Zaid ibn Haritha. To da Allah ya tashi rushe adoption a musulunci, ɗan wani kamar da shi naka, to sai Allah ya fara dokar daga gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya sanar da annabi cewa Zaidu zai saki matar shi, in ya sake ta kuma shi annabi ya aure ta. Kai, magana ta girma ko ba ta girma ba? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan lokaci ya shiga damuwa saboda al'umma sai ya za ta fahimce shi idan ya zo da wannan sha'ani. Ana nan zaune sai kuma ga Zaidu ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa ya Rasulullah, wannan matar tawa matsala ta yi tsanani tsakanina da ita, an gagara samun jituwa, ina so kamar izini na sake ta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka ji tsoron Allah, ka yi haƙuri ka riƙe matarka. Saboda annabi ya san da ya sako ta ne zai faru. To sai Ubangiji ya ce bari a saukar da aya a fasa kwan ya fashe kowa ya san halin da ake. Sai Allah ya ce a suratul Ahzab wa yaqulu lil ladina an'ama Allahu alaihim.
وإذ تقول للذي أنعم الله عليه وأنعمت عليه أمسك عليك زوجك واتق الله.
To amma me yake faruwa?
وتخفي في نفسك ما الله مبديه وتخشى الناس والله أحق أن تخشاه.
Sai Allah ya ce me?
فلما قضى زيد منها وطرا زوجناكها لكي لا يكون على المؤمنين حرج، لكي لا يكون على المؤمنين حرج في أدعياء في أزواج أدعيائهم إذا قضوا منهن وطرا.
Fi azwaji
وكان أمر الله مفعولا.
Tazarce, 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 tazarce.
ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له.
To ya lamarin yake?
سنة الله في الذين خلوا من قبل.
Akwai canji?
وكان أمر الله قدرا مقدورا.
Sai ga aya Allah madaukin sarki ya saukar. Allah ya ce wa istaqulu lillazi an'ama Allahu alaihi. Yayin da kake faɗa ga wannan wanda Allah madaukin sarki ya masa ni'ima, da yana ba musulmi bai zama musulmi, ni'ima ta zama ni'ima ko bata zama ni'ima ba? Wa an'amta alaihi, kai ma ka masa ni'ima, da yana bawa ka yanta shi, ni'ima ce ko ba ni'ima bace? Wane ne wannan? Wannan shine Zaidu. Sai kake ce masa me? Kake ce masa amsik alayka zawjaka, ka riƙe matan nan taka, kar ka yadda ka sake ta, wattaqilla, ka ji tsoron Allah. Allah ya ce wa tukfi fi nafsika, kana ɓoyewa a cikin ranka, mallahu mubdihi, abin da Allah zai bayyana shi, zai fasa kan kowa da kowa shi. Sai Allah ya ce to saurara ka ji. Falamma qada zaidun minha wataran, daga lokacin da Zaidu ya buɗi baki ya ce ya sake ta, Allah ya ce zawwajnaka ha, mun auren maka da ita, ba buƙatar nemo shaidu, ba buƙatar ne siga, ba buƙatar kawo, ba buƙatar ba ko wali kowa babu, kawai zawwajnaka an gama. Ita wannan wa ya daura aurenta? Allah madaukakin sarki ya daura mata. Da wannan ne ta idan wani lokaci ta riƙa babbaje lifaya hakan nan a cikin matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ce musu zawwaja kunna ahli kunna wa zawwaja Allahu min fawqi arshi. Ta ce ku yan ku suka aure da ku ga annabi, ni kuma Allah daga saman al'arshin sai ya daura mun aure. Babbar daraja kuma babbar daraja bace, babbar daraja. Malamai sun ce daga sanda Zaidu ya sake ta shikenan ta zama mata annabi, ba wani abu da ya saura. Hatta siga ɗin duk babu buƙata ta, wali duk babu buƙata. Kai siga tana shan wahala a Najeriya. Wallahi ka je ka wajen daurin aure, ya dashin sa daurin auren yan bidiya ne ka ji siga. Sai a samu wani dattijo ya sha bidiya ya koshi, yayi kamar shekara 63 a cikin bidiya. Ga wani malami shi ma ya kwankwaɗi bidiya ya koshi. Duk sai a zauna, sai a ce a gyaggyara, an gyaggyara a ce dama kamin nan an kawo goro, dama malamin da leda sa aljihu. Duk an gama sirrufi ma yusarrufi duka an, sai a ce to a fara, a fara. To daga nan kuma sai abin nan sai ya gyara. A ce to muna neman iri. Ba ka ke ba? Sai a ce irin me? Ce irin mutum. Sai a ce mun baku, sai a ce mun karɓa. Sai a ce jama'a ku shaida, ya shaida zurzak. To waye bayar, waye karɓa, me aka bayar, me aka karɓa? Kai Allah ka gafarta mana. Da Allah bayin Allah ku yi ƙoƙari ku gyara siga. Wata siga ma da kuke ta mun bayar mun karɓa, ba siga ce sahihiya ba. Siga sahihiya da malamai suka rinjayar ana yin ta ne da kalmar aurarwa, ba da kalmar bayarwa ba, ba da kalmar mallakarwa ba. Na aurar maka, ina neman aure, na aurar maka, ina nema wa wane auren wance a wajen waliyinta wane a bisa sadaki kaza akan sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na aurar masa da wance a bisa sadaki kaza, na karɓa wa wane auren wance a bisa sadaki kaza akan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yadda ake gabatar da siga ta wato siga kenan, bayan an yi salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in son samu an yi kudubatul haja, sannan sai a gabatar da siga. Da aurarwa ake yi, kamar yadda siga ta zo a cikin Alqur'ani mai girma, auren ƴaƴan Annabi Shu'aibu da Annabi Musa, qala inni uridu an unkihaka ihda ibnatayya hataini ala an ta'jurani samaniya.
قال إني أريد أن أنكحك إحدى ابنتي هاتين على أن تأجرني ثماني حجج.
Fa in atmamta.
فإن أتممت عشرا فمن عندك وما أريد أن أشق عليك.
Sai Allah ya ce me?
ستجدني إن شاء الله من الصالحين.
Inni uridu an unki haka, ni ina so in aurar maka. Maza an unki haka da kalmar aurarwa, wannan shine abin da malamai suka rinjayar. Imam Abu Hanifa ya ce ana yin amfani da lafazin da ke nuna mallakarwa, wato ana iya yin amfani tare da shi saboda hadisin Sa'ad ibn Sa'ad sa'idi. Amma magana da ƙwararru irin su Ibn Hajar suka yi, da ƙwararru irin su Ibn Tin suka yi, kalma ta aurarwa ita ce sahihiyar siga da ake amfani da ita. Allah ta'ala ya samu dace. To daga nan sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya auri matarsa ta gaba. Wace ce matarsa ta gaba? Ita ce Juwairiya bintul Haris Sayyidu Bani Mustalik. Ku ce Allahu akbar. Ku saurara ku je da aka yi. Yaki aka je a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yaƙin da aka yi da Bani Mustalik. Da aka je aka yi wannan yaki, sai ya zama an kamo wato ainihin bayi da kuyangi. Sai ya zama wato ita Juwairiya tana cikin waɗanda aka kamo. ‘Yar sarki ce, ‘yar sarki na Banul Mustalik, sarki na Khuza'a, ‘yarsa ce, sai ya zama tana cikin waɗanda aka kamo. Da aka zo aka yi rabon ganima, sai ta fada a hannun wato ainihin wani sahabi da ake ce masa Qais ibn Sabit, sai ya zama a hannunta, wato hannunsa ta fada. Shi kuma sai ya rubuta mata makataba, sai ya ce ki kawo adadin kuɗi kaza, in kin kawo kin fanshi kanki. To ina za ta samu wannan kuɗi? Sai ta rasa. Sai ta zo ta samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ce ya Rasulullah, ni sunana Juwairiya, babana shine sarki na Khuza'a gaba ɗaya, wato na ainihin wato Banu Mustalik. Gashi yanzu halin da na samu kaina a ciki, amma wanda na fada a hannunsa ya sa mun makataba ta kuɗi kaza, ina so ka taimaka mun da aran wannan kuɗi in biya. Mu gidanmu kuɗi ba matsala ba ne, idan na koma wajen mahaifina zan karɓo kuɗin ka sai in dawo maka da shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ji yar sarki ce, sai ga akwai bukatun ayi amfani da wannan chance ayi da'awa. Sai ya ga wannan aida za ta musulunta, to da musulunci zai shiga cikin kabilarsa. Sai ya ce to in baki shawara da abin da yafi wannan sauƙi mana. Ta ce menene? Ya ce in kin amince zan fanshe ki, in kuma ‘yanta ki ki zama ‘ya, sannan in aure ki ki zama matata. Ana faɗi wannan magana, ta ce ya Rasulallah, na samu daraja ta duniya da lahira, na amince. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya fanshe ta, sai ya yi me? Sai ya aure ta. Bayan an daura musu aure, nan take babanta sai ya ji labari, sai ya shiga irin ta sarauta, shiga irin ta kasaita, ya hawo dawakai, aka ɗebo dukiya, aka ɗebo zinari da lu'u-lu'u da azurfa, aka wo laftunsa, aka taho tare da shi. Sai ga ya ƙofar gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka yi sallama, annabi ya fito, ya ce ni ne wane, an ce min ƴata tana hannunka, ka mata kuɗi ko menene ko fan barkatai ne, sai na biya, sai in ɗauki ƴata in tafi da ita, alfarmar da nake nema kenan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ɗauki ya kai kalle shi, sai ya ce to ga wata shawara wacce tafi wannan sauƙi. Ya ce wace shawara ce? Ya ce bari mu shiga daga cikin gida mu kira ta, mu ba ta zabi, in ta amince ta tafi tare da kai, ban bukatan ko kwabo, ɗauki yarka ku tafi. Amma in ta ce tana so ta zauna da ni, kai kuma kai da za ka yi haƙuri ka barta ta zauna. Ya ce yi wannan ina matsala take ciki? Wace mata ce za ta zaɓi bauta akan yanci, ta zaɓi gidan talauci akan? Ta ce ba matsala. Aka shiga cikin gida, aka samu ɗaki, aka mar shimfiɗa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira ta, Juwairiya, ta ce na'am. Ya ce zo. Ta zo. Bayan ta zo ya ce kalli wannan, kin san shi? Ta ce ina san shi. Wane ne? Mahaifina ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to akwai wata yar muhimmiyar magana da yake so ku tattauna tsakanin uba da ya, saboda haka zan dan ba ku wuri ku tattauna. Na bar ku cikin aminci. Annabi sai fita ya bar ta ɗakin, bai ga mata me za yi ba. Uban ya kalle ta ya ce Juwairiya, haka kika rame? Wannan bakar wahala Allah ya kawo ƙarshen ta. Wannan mutumin na yi magana da shi, ya ce amincewa ki kawai nake da buƙata, da kin amince mu kama hanya mu tafi gida. Yanzu su gokko da su ya findo da su ya gwalgwal da su ya Sai da ya gama bayanansa gaba ɗaya, ta kalle ta ce baba, ya ce na'am. Ta ce ka san a duniya ba mai maka biyayya a cikin yayanka kamar ni? Ya ce ƙwarai da gaske. Ba mai nuna maka soyayya da ƙauna da jin kai kamar ni? Ya ce eh. Ta ce to kai haƙuri, wannan bawan Allah ban iya rabuwa da shi. Ta ce ka yi haƙuri ka kwantar da hankalinka, na zaɓi zama tare da shi a rayuwata. Can a Ya yi shiru ya kalle ta, ya ce yanzu za ki zaɓi bauta a kan ‘yanci? Ta ce saurara ka ji, ‘yanci na duniya da lahira yana cikin gidan nan, ganin talauci a gidan nan, ni na san me a ciki. Kai, Allahu akbar. Karshe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan da ya shigo ya ce ya kai natija ce to to to. Annabi ya ce to shikenan ba matsala, Allah ya sauke ka lafiya. To ku saurara ku ji wani abu mamaki da ya faru. Kai, wannan abu yana faruwa, kar ku manta an kamo ƴan uwanta da danginta duk an raba su a matsayin ganima ga sahabbai. To yanzu ga annabi ya auri ƴarsu, kenan wayannan bayin sun zama surukan wa? Kai, kowane sabi yana riƙe da bawa hannun sai kalla sai duba ji ai bawan surukin annabi ne. Suka ce kai asharu rasulullah sallallahu alaihi wasallam, surukan annabi su zama bayi a wurin mu ba zai yi ba. Kai ni bawa na na yanta shi. Wannan ma ya ce to ni ma na yanta nawa. Wannan ma ya ce kamin ai haka gaba ɗaya bayin da aka kamo da kuyangin gaba ɗaya an yanta su gaba ɗaya wannan lokaci. A rana ɗaya sai da aka yanta bawa da kuyanga sama da guda 100 a rana ɗaya. A sanadiyar wannan yantawa da aka yi da baban nata da suya kwambo da suya gwalgwal da suya gana duk aka gwal gaba ɗaya sai suka musulunta suka shigo cikin addinin musulunci a wannan lokaci. Shi yasa suka ce ta zama mace mafi albarka a cikin ƴan uwanta da iyalanta. Wannan sai ta zama ita ce matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta nawa? Sai ta zama ita ce matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta takwas. To daga nan sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya auri matarsa ta tara. Wace ce matarsa ta tara? Ita ce Ummu Habiba bintu Abi Sufyan radiyallahu anha. Allahu akbar. Abu Sufyan a wannan lokaci shine shugaban kafiran Makka gaba ɗayan su. Sai ga yarsa ta musulunta. Kuma yan nan taka da ta musulunta tana da aure, tana auren wani sahabi da ake ce masa Abdullahi bin Jahash. Sun haifi ya tare da shi, ita ce wacce ake cewa Habiba. Kai, Abu Sufyan ya bi duk hanyar da zai raba wannan baiwar Allah da musulunci, abin ya gagara. Karshe ya ce ya ba kafirai dama kowa ya mata irin azabar da ya ga dama. Aka ci gaba da azabtar da wannan baiwar Allah. Wannan shi ya jawo lokacin da za a yi hijira zuwa Habasha, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da dama Ummu Habiba da mijinta Abdullahi bin Jahsh da sauran sahabbai da irin su Ummu Salma da sauran sahabbai irin su Ja'far ibn Abi Talib da sauransu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba su dama su hijira zuwa ina? Su hijira zuwa Habasha. Lokacin da suka hijira suka koma zuwa ƙasar Habasha, ana nan ana nan zaune, wannan baiwar Allah Ummu Habiba ta samu natsuwa da kwanciyar hankali. Yanzu za ta iya bautawa Allah, ba wanda zai cutar da ita, ba wanda zai tsangwame ta. Ashe babbar jarabawa tana gabanta. Wace jarabawa ce wannan? Wannan baiwar Allah tana zaune kwatsam sai kawai ta yi wani mafarki, ga mijinta a cikin duhu, a cikin damuwa, a cikin tashin hankali. Kai, gari na wayewa bata gaya wa kowa ba. Dama shine sunna a mafarki, in kai mummunan mafarki kar ka ba kowa labari. Idan ka farka kai mummunan mafarki, ka tofar da yawu a gefen hagunka. Annabi ya ce ka nemi tsari da mafarkin. Allahumma inni a'udhu bika min sharri hadhihi ru'ya. A wata ruwaya ka nemi tsari da shaytan, ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ka yi sau uku. Bayan ka yi wannan, ka juya kwanciyarka, ba za ka sake mummunan mafarkin ba har gari ya waye. Sannan da safe kada ka ba kowa labari. To da ta tashi bata ba kowa labari ba, ashe a wannan ranar za ta ga fassarar mafarkinta. Rana bata faɗi ba sai ga mijinta Abdullahi bin Jahash ya shigo da kokon giya a hannunsa yana sha. Kai, wannan baiwar Allah da ta gan shi hankalinta ya tashi, ta ce giya kake sha? Ya ce matsalar ba ta giya ba ce, na ma yi ridda na bar addinin musulunci na koma Kirista. Ya ce kuma zaɓi ɗaya, ko ki yi ridda tare da ni ko in sake ki. Ya sake ta ta koma gidansu? Ba zai yiwu ba. Ta zauna wa zai lura da ita? Ta yi ridda ba zai yiwu ba. Kai ƙarshe ta ce ta zaɓi ba za ta yi riddan ba, kuma in ya sake ta ba za ta koma gida ba, a nan za ta zauna. Ƙarshe ya sake ta, ta ci gaba da zama a wannan wuri. Dama ridda tana raba aure. Ƙarshe ta ci gaba da zama a wannan gari, ta ci gaba da idda, tana cikin baƙin ciki da damuwa. Shi da ya zama kafiri a kafircin ya mutu, yana riddan a cikin riddancin nasa ya mutu. Ita kuma wannan baiwar Allah bayan iddata ta kare, ran nan sai ta ji ana sallama. Ta ce wa ke sallama a gidan da ke cike da baƙin ciki? Ta ansa sallama sai ta shigo. Kawai sai ta ga wata kuyanga ce daga gidan Najashi shugaban ƙasar Habasha, daga presidential villa wannan kuyangar ta zo. Tana ganin ta sai hankalinta ya tashi. Ta ce lafiya? Ta ce sarki ya aiko ni wajenki. Shugaban kasa, to me kuma ya faru? Wani sharri aka sake yi mu? Ta ce a'a, saurara ki ji, sako ne na alkhairi. Me ya faru? Ta ce ya samu wasiƙa ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ba wani sahabi da yake cewa Amr ibn Umayya, ya kawo masa wasiƙa. Abin da ke rubuce a cikin wasiƙar shine annabi ya ji labarin halin da kike ciki, da jarabawar da kika fada, da haƙurin da kika yi, kuma ya ji labarin idda ki ta ƙare. Idan kin amince annabi da kansa yana so ya aure ki.
Wannan baiwar Allah saboda farin ciki ta ce a lokacin ta rasa inda za ta shiga. Ta cire dan kunnanta ta mika wa kuyangar, ta ce ga goron albishir, da ƴar sarƙarta ta cire ta mika mata. Ta ce da na mallaki duniya gaba ɗayan ta yau da na baki ita a matsayin goron albishir. Ta ce na wakilta Khalid ibn al-As ya zama shine wakilina. Ta ce huwa aqrabun nasi ilayya, a cikin mutanen da ke zaune a Habasha shine dan uwanta na jini wanda ya fi kusanci tare da ita. Kamin ai haka sai ga fuskokin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da suke Habasha sun taru a fadar manzon Allah, wato ainihin a fadar Najashi a presidential villa. An yi wa fada kawa, an mata ainihin wato ado, an kunna turaren wuta, an ainihin yi mata kyale-kyale, an taru za a daura aure tsakanin wadawa, tsakanin Ummu Habiba bintu Abi Sufyan da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ana zuwa wajen daurin aure, Najashi ya miƙe yayi godiya ga Allah, yayi yabo ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya bayyana musuluntarsa, ya faɗi saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan ya tambayi aure. Khalid ya miƙe yayi salati ga Annabi, yayi godiya ga Allah, ya ainihin wato ba da wannan aure, aka yi siga aka gama. Bayan an gama sai nan take ya ce hani'al wa barakallahu li rasulihi fi zawjati wa hani'al li ummi Habiba lima kataba Allahu laha min alkhair. Ya addu'a ga matar Annabi, ita kuma ya mata congratulation, ya taya ta murna za ta tafi babban gida. Bayan ya gama ya zauna, Najashi shi ya ba da sadaki, ya ba da auqiya ta zinari 40 a matsayin sadakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dukiya ce mai yawan gaske, nan take ta zama multimillionaire a wannan lokaci. Wannan baiwar Allah nan take bayan an gama daurin aure mutane za su tashi, Najashi ya miƙe ya ce ala rislikum, kowa ya koma ya zauna. Ya ce fa inna min sunnatil anbiya'i idza tazawwaju an yut'imu ta'ama. Najashi ya ce sunna ce ta annabawan Allah gaba ɗayan su idan suka yi aure sukan ciyar da abinci su yi walima. Ya ce saboda haka na shirya wa annabi walima. Aka kawo abinci aka ci. Bayan an gama cin abinci aka kwashi zinari aka kai wa amarya domin haƙƙinta ne. Amarya ta sake kiran wannan kuyanga da ta zo mata da albishir, ta raba kuɗin biyu, ta ce sake kwasan rabi na sake baki rabi ya ishe ni. Wannan kuyanga ta ce a ba zan karɓa ba, wanda kika bani dama gashi na dawo da shi, shugaban kasa ya mun kyautar da ta wadatar da ni, buƙata ta kwara ɗaya tallin tala wajen ki. Menene buƙatar? Ta ce idan kin tare a ɗakin ango, wane ne ango? Allahu akbar. Idan kin tare a ɗakin ango ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, na farko ki ce masa ina gaida shi. Ta ce na amince zan isar. Na biyu ki gaya masa cewa sanadiyar wannan aure ni ma na karɓi kalmar shahada na musulunta. Albishir na biyu kenan. Na uku ba ki gaya masa ya mun addu'a Allah ya sa ranar tashin alkiyama idan annabi zai tafi aljanna tare da iyalan gidansa, annabi yana gaba, ga su Aisha, ga su Hafsat, ga su Sauda, ga su ainihin Khadija, ga yaran gidansa da family nashi, ana macin za a shiga cikin aljanna. Duk da ni ba a cikin dangin nake ba, ki wa annabi addu'a ni ma dan raku ba da ni ya zama kai ta samu gorin albishir ko bata samu ba? Kai ku ce Allahu akbar. Bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya auri Ummu Habiba, ita ce matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam nawa? Matarsa ta tara. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya auri matarsa ta goma. Wace ce matarsa ta goma? Ita ce Safiya radiyallahu anha. Wato ita ce Safiya. Ita Safiya wato tarihi ta akwai ban mamaki, dan a tsatsanta ita jika ce ta Annabi Musa alaihi salam. Shi yasa wata rana kuma ita ba Yahudiya ce, saboda haka jika ce ta Annabi Musa. Hafsat wato radiyallahu anha ta taba ce mata bintu Yahudi, yar ba Yahude. Nan take hankali ta ya tashi, ta kama kuka. Can sai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shigo, ya ganta tana kuka, ya ce me yake damunki? Ta yi shiru. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya matso kusa da ita, ya dafa ta, dafa ta da zai da hannunsa masu albarka, hawayen da ke zuwa sai ta ji hawayen sun tsaya a wannan lokaci, cak an ɗauke su. Manzon Allah ya sa hannunsa mai albarka ya share hawayen da ke cikin kumatunsa, ya ce ga mun menene yake damunki? Sai ta buɗe baki ta ce Hafsa ce ta faɗa min wata magana ta yi min zafi. Wace magana ce ta gaya miki wacce ta miki zafi? Aisha radiyallahu anha, wace magana ce ta gaya miki ta miki zafi? Yace ta ce mun bintu Yahudi, yar ba Yahudi. Sai kalle ta ce kwantar da hankalinki, me zai tada miki hankali dan ta faɗa miki wannan? Wa ta fi ki daraja? Kada ki manta babanki shine Annabi Musa, babbanki shine Annabi Haruna, angonki shine Annabi Muhammad. An ce bata san sanda ta fara murmushi a wannan lokaci ba. Ita Safiya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an je an yi jihadi ne bayan yaƙin Kaibara. A cikin kuyangi da aka kama sai zama hadda Safiya radiyallahu anha. Annabi sai ya zaɓe ta, bayan ya zaɓe ta wato sai kuma ya yanta ta, sai ya sanya yanta ta shine sadakinta. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya auro ta domin ya sassauta gaba da ke tsakaninsa da Yahudawa a wannan lokaci.
Bayan ya auro ta Safiya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mata walima bayan kwana 3. A wajen walimar ta ne aka samu sunna ce ayi wa ango contribution in zai walima. Idan ango bai da ƙarfi, idan zai wa walima kuma ba mai ƙarfi ba ne, abokan ango su yi contribution. Don annabi a fili akan hanyar fagen daga ana dawowa aka yi walima, kuma an shimfida kirgi ne aka ce kowa ya kawo gudunmuwarsa, wato mai ainihin kawo cuku ya kawo, mai ainihin kawo mai ya kawo, mai kawo dabino ya kawo, mai kawo haifa ya kawo. Akwai in ka shiga cikin masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, musamman ranakun azumi, za ka ga wani abu da ake yi shi da dabino wanda ake daka shi ake dandaka shi, asalin sa dabino ne. Za ka gan shi wani dan gari gari haka, suna damka suna hadawa da biredi suna ci. To wannan shi ake cewa haisa. Da shi aka yi walimar wato ainihin Safiya bayan aurenta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan baiwar Allah sai ta zama ita ce matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta nawa? Sai ta zama ita ce matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta 10. Daga nan sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya auri matarsa ta 11. Wace ce matarsa ta 11? Ita ce Maimuna bintul Harith radiyallahu anha. Annabi ya aure ta a cikin watan Zulqa'da. Wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wato bayan yayi umratul qada, bayan ya kammala ta, a wannan lokaci ne aka daura masa aure da ita a wani wuri da ake cewa Saraf. Wurin yana mil 9 tsakaninsa da garin Makka. Kuma wani abin da zai baku mamaki, a wannan wuri da aka daura mata aure da annabi, a nan annabi yayi bina'i da ita. Sannan a ƙarshen rayuwarta a wannan wuri Allah madaukin sarki ya karɓi rayuwarta. Wayannan su ne mata na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam guda nawa? Guda 11 wayanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aure su, sannan yayi kwanciyar aure tare da su. Akwai guda biyu wayanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aure su, amma ya rabu da su kamin yayi kwanciyar aure da tare da su. Saboda haka ba za su cinye mana lokaci ba. Allah rama mu koma kan ayar da muke so mu magana akan ta. Ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika in kuntunna turidna. Karanto mana ayar mujita.
يا أيها النبي قل لأزواجك إن كنتن تردن الحياة الدنيا وزينتها
Fata'alaina fata'alaina
فتعالين أمتعكن وأسرحكن سراحا جميلا.
Kada ku manta ayar da muke magana. Mun fassara ya ayyuhan nabiyyu, mun faɗi muhimmancin irin kiran da Allah ya yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya ce qul li azwajika, ka faɗa wa matayenka. Shine muka faɗi su wane ne matayen ko? Sai ban faɗi me muka ce a ga musu. Me aka ce ka ce da su? In kuntunna turiduna alhayata ad-dunya wa zinataha. In kun kasance rayuwar duniya kuke so, da kawalwalniya irin ta duniya, da kawa ta duniya, ita ce wacce kuke so, to ka faɗa musu fata'alaina, ku zo ummati kunna, zan dan jiyar da ku wani daɗi, wa usarrihi kunna, sannan zan sake ku sarahan jamila, sakin da babu bakar magana, babu cin mutunci a ciki. Malamai suka ce makasusin saukar da ayar, matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun buƙaci yayi musu ƙari a wajen ciyarwa. Menene ƙari a wajen ciyarwa? Kamar in tuwo ake kullum su ce a rinka haɗawa da shinkafa, ko ana yin lami su ce a rinka siyo naman miya. Wannan shi ake cewa ƙari a wajen ciyarwa. Abinda suka roƙa ya musu kenan. Wasu malamai suka ce a ɗaya daga cikin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta roƙe shi da ya siya mata sarƙa ta zinari, sai ya siya mata sarƙa ta azurfa, amma an yi plating din sarƙar, gold plated ce, an mata wato an mata fenti da zinari. Sai ta ce a ita ta zinari take so. A sanadiyar wannan buƙata da suka yi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yasa Allah madaukin sarki ya ce ya kira su ya ba su zabi, idan suna son zama da shi, in duniya suke so ko lahira suke so. In duniya suke so, to a sanadiyar wannan ya rabu tare da su. Ya ku mata, ku ji tsoron Allah. Ba saboda duniya ake yin aure ba, ana yin aure ne saboda Allah. Yana da bakin ciki, mata da yawa suna yin aure ne saboda duniya. In kaga sun zauna lafiya tare da mai gida, to yana ba su duniya. Idan yana kawo musu les mai tsada, yana walƙiya yadda za ta rinka jujjuyawa a gidan biki, tana daga Dubai aka kawo shi, to lafiya za a zauna a gidan. In zai kawo Holland, lafiya za a zauna a gidan. Zai kawo turamen Cote d'Ivoire, zai ainihin kawo Ghana wax, zai kawo Japan wax, zai kawo, zai kawo, zai kawo. Kamin ya shigo cikin gida, kilo na koda da kilo na hanta da kilo na kifi da cow tail da cow leg da cow tozo da masha Allah. Wayannan suna shigowa a cikin gida, ya makare mata fridge da kayan zaki. Akwai Five Alive, akwai Chivita, akwai La Casera, akwai Don Simon, akwai Can Juice, akwai Biju, akwai Ziza. To lokacin ne zaka ga biyayya, idan wuta yake ta je ma za ta ci. Amma daga lokacin da ta gane cewa duniya ba za ta samu ba, Allah ya jarrabe shi da babu, ya jarrabe shi da talauci, a lokacin ne za ta fara kirkiro masa bala'i iri daban-daban. Ba nan za ka yi bakin ciki ba, sai an ce maka mata, mai gida yana da ɗan hali, yana ƙoƙarin ya zai ya ciwo
Ya ainihin ci da su, ya rufa musu asiri. Su kuma idan ba za aka yi ba, to su kuma ba nan ba ne. Kowace wai ita ya za ta mallaki miji, ba ta hanyar kyautata masa ba, ba kyautata masa ne damuwarta ba, ba ihsani ne damuwarta ba, ita ne ta mallake shi. Shi yasa manya-manyan kwastomomin bokaye a wannan kasa mata ne. Haka ne ko ba haka ba ne? Su ne manya-manyan kwastomomin bokaye. Duk inda aka buɗe sabon ofis na wani boka, mata su ne regular customers. Duk inda aka buɗe shagon boka, mata su ne regular customers. Ku zagaya ku ga yadda mata suke yi, musamman a ce mijin yana da ɗan hali. Wannan ta nausa ta shiga bokaye, wannan ta nausa ta shiga bokaye. Kai baka sani ba, kana nan kana ƙoƙarin ya zaka bi Allah, ya za a zauna lafiya, cikin kitson ta laya, ƙarƙashin gadon ka laya, cikin fulo laya, ƙarƙashin kujera laya, inda kake alwala laya, bandaki an binne laya, ta hada maka zobo, akwai abin da ta barbada mafiya ciya ƙarya take. Kai ta kunna maka turaren wuta a daki, wannan hayakin da yake tashi kar ka ɗauka lafiya, akwai wani bala'i da ta karbo a wajen boka an barbada wannan hayakin akwai wasu ifritu min aljinn. Wannan shine babban bala'in da yake damun al'umma halin yanzu. Shi yasa sai ka ji kishiya ta makantar da kishiya, kishiya ta kurmantar da kishiya, kishiya ta haukata kishiya. Yanzu babban bala'in da yake faruwa kenan, mata sun shige cikin bokaye. Wani abun bakin ciki da ke ƙara ƙona rai, bokaye yanzu banda zina babu abin da suke yi da matan al'umma. Daga mace ta zo wajen boka, cikin sharuɗan da zai sa mata sai ya yi zina da ita. Kin ci amanar Allah, kin zama arniya, kin zama mushrika, kin zama mazinaciya, kin zama yar wuta, ki shirya tafiya wutar jahannama a ranar tashin alkiyama. Wai duniyar shekara nawa ake yi a cikinta? Wai duniyar duka kwata-kwata shekara nawa zaki kina jin daɗin duniyar? Karshe ba zai an bar miki gidan, kin babbaje koli, kin yi abin da kika ga dama a cikin gidan, amma kin mutu kin tafi jahannama ranar tashin alkiyama. Menene amfanin jin daɗin da ke a cikin rayuwar duniya? Kuma
قل متاع الدنيا قليل والآخرة خير لمن اتقى ولا تظلمون فتيلا.
اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد كمثل غيث
الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد.
وتكاثر Babu misali.
كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما.
An je lahira fa.
وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان.
Ya rayuwar duniya take alarama?
وما الحياة الدنيا إلا متاع
Je ka suratu Yunus, inna ma masalul hayati dunya kama'in anzalnahu min as-sama'i fakhtalata
الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به فاختلط به نبات الأرض مما يأكل الناس والأنعام حتى إذا أخذت الأرض زخرفها وزينت وظن أهلها أنهم قادرون عليها أتاها أمرنا ليلا أتاها أمرنا ليلا أو نهارا فجعلناها حصيدا كأن لم تغن بالأمس.
Na'am. Har zuwa yaushe? Ya yi alarama. Sai Allah ya ce mai?
كذلك نفصل الآيات لقوم يتفكرون.
Je ka suratul Kahfi, wa darib lahum masalul hayati dunya kama'in anzalnahu min as-sama'i.
مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض فأصبح هشيما تذروه الرياح.
Ci gaba, ci gaba, ci gaba.
وكان الله على كل شيء مقتدرا.
Je ka suratul Rum, ya'lamuna zahiran min al-hayati dunya.
يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا وهم عن الآخرة هم غافلون.
التكبير، التكبير، التكبير.
Walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi lakana khayran lahum wa ashadda
ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا.
Allah zai mutanen ruwan ɗoruwa sai
وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما.
Me Allah zai ƙara wa Zamfarawa?
ولهديناهم صراطا مستقيما.
To kitabuhu misik.
ختامه مسك.
Wa fi zalika.
وفي ذلك فليتنافس
المتنافسون. Sheikh Imam Abubakar Ikara, wannan shi ne abin da ya ɗan takaita.
Ya takaita.
Sun riƙe musu hana mu kai ƙarshen aya. Subhanaka.